Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al-abdu famadmada karajal qataya min fihi. Idan bawa yayi alwala ya kuskura baki, to dukkan kurakurai da suke bakinsa za su fita. To dukkan kurakurai da suke bakinsa za su fita. To idan kuma bawa ya wanke hannunsa lokacin da yake alwala, to kurakurai da suke hannunsa gabaki ɗaya za su fita, kai har kurakuran da suka makale a ƙarƙashin farcensa na hannu za su fita. Yayi sallah, Allah yana kankare masa zunubansa gabaki ɗaya. Sallarsa sai ta zama kamar nafila ya je, ma'ana kamar ƙari ne je samu. A karajahu Abu Ya'la, Abu Ya'la ne rawaito. Sai manzo Allah ya ce fa innahum ya'tuna qurran muhajjilina min alwudu'i. To al'umma ta waɗanda ba su zo ba a ranar alkiyama zan gane su, za su zo gurrul muhajjilina, fuskokin su fari, kafafun su fari da haske, kafafun su da haske. Zan dinga kiran su ina cewa ku taho man, ku taho, ku taho nan, ku yo nan. Ana kore su, manzo Allah yana cewa ku taho nan. Gashi dai ya ga alamun alwala, ya ga fuskar su da fari, kafafun su da fari, amma kuma ana kore su, sai ya ce ku taho nan, ku yo nan.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da karatunmu na fiƙihu wanda muke karanta littafin Al-Fiqhul Wadih, fiƙihu wanda aka yi shi akan mazhabobi guda huɗu. Satin da ya gabata muna cikin alwala, mun faɗi dalilin kasancewar alwala wajibi ce idan za a yi sallah ko ɗawafi. Sannan an faɗi dalilai da suke nuna cewa ita alwala tana daga cikin abin da shari'a ta nema a yi. Kuma sai muka shiga bayani akan falalar alwala, wanda daga cikin falalarta ne mun ji cewa alwala tana kankare zunubai, tana ɗaga darajoji, tana wanke zuciya, tana sa nishaɗi a jiki. To a cikin dai wannan falalar alwala a kanta za mu ɗora, akan wannan falala ta alwala a kansa za mu ɗora. Sai malam Allah ya masa rahama ya ƙara cewa kama annal wudu'a yutfi'u jazwatal qalbi wa yasda'u nurahu ala wajhil mu'min. Yace kamar yadda alwala tana kawar da ko tana kashe ƙarfin fushi. Idan mutum ya yi fushi, mutum yakan samu yakan yi wasu abubuwa waɗanda sun fita daga hankali. To alwala tana kau da wannan fushin, kuma tana sanya haske a fuskar mumini ita alwala. Wa qad warada fi fadlihi ahadithun kasiratun. Akan falalar alwala, akan bayani akan falalar alwala akwai hadisai masu yawa da suka zo. Daga cikinsu ma warada ma rawahu Abdullahi As-Sunabihi radiyallahu anhu qala, wanda Abdullahi Sunabihi ya rawaito ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al-abdu famadmada karajal qataya min fihi. Idan bawa yayi alwala ya kuskura baki, to dukkan kurakurai da suke bakinsa za su fita, laifuka da aka yi da bakin za su fita. Fa idza stansara karajatul qataya min anfihi. Idan ya shaƙa ruwa, to duk kurakurai da suke a hancinsa za su fita. Fa idza gasala wajahu karajatul qataya min wajhihi hatta takhruju min tahti ashfari ainihi. To idan bawa ya wanke fuskarsa, to kurakurai za su fita daga fuskarsa, kai har kurakuran da suke ƙarƙashin fatar idonsa, fatin ido da suke ƙiftawa a rufe, to har zunubin da yake ƙarƙashin nan zai fita. Fa iza gasala yadahu karajatul qataya min yadihi hatta takhruju min tahti azafir yadayhi. To idan kuma bawa ya wanke hannunsa lokacin da yake alwala, to kurakurai da suke hannunsa gabaki ɗaya za fita, kai har kurakuran da suka maƙale a ƙarƙashin farcensa na hannu za su fita. Fa iza masaha bi ra'sihi karajatul qataya min ra'sihi hatta takhruju min uznayhi. Idan bawa yayin da yake alwala ya shafi kansa, To duk kurakuran da suke kan nan nasa za su fita, kai har kurakuran da suka shiga kunne za su fita. Fa iza gasala rijlaihi, idan kuma ya wanke ƙafafunsa, kharajat al-khataya min rijlaihi hatta takhruju min azafiri rijlaihi, kurakuran da suke ƙafarsa za su fita, kai har kurakuran da suke cikin faratansa za su fita. Summa kana mashihu ila al-masjid wa salatuhu nafilatu. To sannan tafi takun da zai yi ya tafi masallaci da sallar da zai je yi, to zai zama wannan nafila ce. Abinda ake nufi, malam ya ce ai za'ida, ma'ana ƙarin lada ne. To ka wanke kurakuranka gabaki ɗaya, to za ka je takun da za ka yi ka tafi masallaci ya zama ƙari ne na lada. Sannan sallar da za ka yi ita ma ƙari ne na lada. Rawahu Malik wa Nisa'i wa ghairihi ma bi sanadin sahih. Imam Malik da Nisa'i da kuma wasunsu ma da sanadi ingantacce su suka rawaito wannan hadisi. Wal muradu bil qataya huna az-zunubu as-sagha'ir, amma al-kaba'ir fala tukaffiruha illa at-tauba kama sayati bayanu fi ahkam as-salat. Abinda ake nufi da kurakurai a nan da za su alwala za ta kankare maka ƙananan zunubai, zunuban da suke ƙananu. Amma manya-manyan zunubai wannan tuba shi yake kankare wa'annan zunubai. Malam ya ce kamar yadda bayanin hakan zai zo a cikin hukunce-hukuncen sallah insha Allah. To sai wani hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yarda, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal kalsata saliha takunu fi rajuli yuslihu Allahu biha amaluhu kullahu. Hakika kyakkyawar ɗabi'a da take a wajen mutum, to wannan kyakkyawar ɗabi'ar za ta sa Allah ya inganta ayyukan mutum gabaki ɗaya. Wa tuhurur rajuli salatihi yukaffiru Allahu bihi zunubahu wa tabqa salatuhu lahu nafila. Alwallar da mutum zai yi ko tsarkin da mutum zai dama a baya mun faɗa cewar alwala ana ce mata tsarki, amma ƙaramin tsarki. Akwai at-tuhurul akbar, akwai at-tuhurul asghar. To alwala ita ce ƙaramin tsarki, ƙaramin tsarki kenan. To alwallar da mutum zai yi don ya je ya yi sallah, Allah yana kankare masa zunubansa gabaki ɗaya. Sallarsa sai ta zama kamar nafila ya je yi, ma'ana kamar ƙari ne ya je ya samu. Akhrajahu Abu Ya'la, Abu Ya'la ne ya rawaito. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Abi Huraira, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat. Shin ba na nuna muku abin da Allah zai share kurakuranku ba kuma ya ɗaga darajar ku? Qalu bala ya Rasulullah. Sai sahabbai suka ce muna so ya ma'aikin Allah. Qala isbagul wudu ala al-makari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kyautata alwala a lokacin da ba a so. Lokacin da ba a so shine kamar lokacin tsananin sanyi ko makamancin haka. To lokacin mutum baya so ya alwala, to mutum a lokacin ya kyautata alwala, to Allah yana kankare zunubai irin wannan. Wa kasratul quta ila al masajidi, da kuma yawan tafiya zuwa masallaci. A ce tsakanin gidanka da inda kake za ka je ka yi sallah, to yana da nisa sosai. To yawan wannan yana sa Allah ya kankare zunubai. Wa intizaris salati ba'da salah, da jiran sallah bayan an yi sallah. An yi wata sallah sai ka zauna a masallaci kana jiran wata sallar ta zo ka yi, to wannan ma Allah yana kankare zunubai shi. Fa zalikum ribat, fa zalikum ribat. Kai wannan shine ribaɗi, shine ribaɗi. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa ghairihi ma bil lafazin mutafariqa. Ba Muslim da Tirmidhi su suka rawaito wannan hadisin amma da lafuzza daban-daban. War ribadu ma'anahu al-murabatu lil jihadi fi sabilillah. Shi ribadi da aka ce manzo Allah ya ce fa zalikum ribat, wannan shine ribadi, shine mutum ko wasu mutane su je can kan iyakan musulmai wadda take da tsakanin iyaka da kafirai, mutane su je su zauna domin yin jihadi saboda Allah, domin duk wani kafiri ko wasu kafirai da za su ƙoƙari su cutar da al'ummar musulmai, na farko Idan za su iya gamawa da wannan abin, su za su gama da shi. In kuma abin ya gagare su, za su yi maza su zo su gaya wa musulmai cewa to ga fa abin da yake tunkaro su, sai a shirya. To wannan shi ake cewa ribaɗi, shi ne ribaɗi wannan. Wa ma'ana zalika annal murazabati ala taharati, wanda ake nufi shine mutum ya lazamci zama a cikin tsarki, wanta zaris salati ba'da salati, da kuma zaman jiran sallah bayan an yi sallah, ya adulu jihadi fi sabilillah, to yana daidai da yin yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah. Domin ribaɗi shine kamar yaƙi ne saboda ɗaukar kalmar Allah, jihadi ne. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu aidan, an karɓo daga Abu Hurairata aidan kuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atal maqabira faqala. A wani hadisin na Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo makabarta, faqala, sai ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, wadadna allau anna qad ra'ayna ikwanana." Manzo Allah ya zo makabarta sai ce: "Aminci ya tabbata ga gare ku ya gidan waɗannan mutane mu'minai, wa inna insha Allah bikum lahiqun, haƙiƙa mu ma muna nan za mu zo." Shine assalamu alaikum daru qaumin mu'minun wa in mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Aminci ya tabbata a gare ku gidan waɗannan al'umma mu'minai, in Allah yadda mu ma muna nan za mu riske ku. To bayan manzo Allah yayi wannan addu'ar, yayi wannan sallama din, sai ya ce: "Wadidna allau qad ra'ayna ikwanana." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mun so a ce mun ga ƴan uwanmu, mun so a ce mun ga ƴan uwanmu." Qalu, sai sahabbai suka ce: "Awalasna ikwanaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Sai sahabbai suka ce: "Mu ba mu ne ƴan uwan naka ba ya ma'aikin Allah, gashi kuma ka ga mu?" Qala: "Antum ashabi." Yace: "Ai ku sahabbaina ne, ku abokaina ne, ku sahabbaina ne. Wa ikwanana allazina lam ya'tu ba'd, ƴan uwanmu su ne waɗanda ba su zo ba, irin mu kenan, ma'ana ba mu zo mun riski annabi ba." To sai manzo Allah ya ce mu ne ƴan uwa. Qalu: "Kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd min ummatika ya Rasulullah?" Sai sahabbai suka ce: "To ta yaya zaka gane waɗanda baka rayu da su ba daga cikin al'ummarka suka zo a bayanka?" Qala: "Ara'aytum law anna rajulan lahu khaylun gurrun muhajjilatan baina zahri khaylun duhum bihim, ala ya'rifu kailahu?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To ya kuke gani a ce mutum yana da wani doki, dokin nan fuskarsa fara ce, ƙafafunsa fara ne, kuma yana ci wannan dokin yana cikin baƙaƙen dawakai, shi ma dokin baƙi ne amma fuskarsa fara, ƙafafunsa farare, kuma a cikin baƙaƙen dawakai. Shin mutum ba zai gane wannan dokin nasa ba?" Ƙalu: "Bala ya Rasulullah." Sai suka ce: "Ƙwarai za mu gane, zai gane mu ya ma'aikin Allah." Ƙala, sai manzo Allah ya ce: "Fa innahum ya'tuna kurran muhajjilina min alwudu'i." To al'umma ta waɗanda ba su zo ba a ranar alƙiyama zan gane su, za su zo gurrul muhajjilina, fuskokinsu fari, ƙafafunsu fari da haske, ƙafafunsu da haske, fuskokinsu da haske. Wa ana farduhum alal hauli. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan rigaye su zuwa tafkin Alkausara, ai sabiqu, zan riga su zuwa. Ala la yuzadanna rijalin an haudi kama yuzadul ba'irid dal. Yace ku saurara ku ji, a ranar za a dinga korar da wasu mutane kamar daga wannan tafki na wani Alkausar, kamar yadda ake kore raƙumi da ya ɓata. Idan raƙumi ya ɓata aka gano shi ana kore shi. To kamar yadda ake kore shi, ko kuma raƙumi ya ɓata ya shigo cikin raƙumanka za ka dinga kore shi kai ya shigo ya haɗe da naka. To haka za a dinga kore wasu mazaje a ranar alkiyama idan sun zo wannan tafki na wani Alkausara. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ba za a kore ba, muna cikin waɗanda za mu je mu sha shi muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Unadihim ala halumma halumma.
Ya'ani aqbalu, zan dinga kiransu ina cewa ku taho man, ku taho, ku taho nan, ku yo nan. Ana kore su, manzo Allah yana cewa ku taho nan. Gashi dai ya ga alamun alwala, ya ga fuskarsu da fari, kafafunsu da fari, amma kuma ana kore su, sai ya ce ku taho nan, ku yo nan. Fa yuqalu innahum baddalu ba'adaka, sai a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wa'annan mutanen, mala'iku za su ce masa, ai wa'annan sun canza abin da kake, tsarinka na addini sun canza, sun ƙirƙiro abubuwan da ba kai ka zo da shi ba, sun canza addini bayan ka ya ma'aikin Allah. Fa aqulu suhuqan suhuqan, ay bu'dan bu'dan, sai in ce a to a nesa da su, a yi nesa da su, a yi nesa da su, wa iyazu billah. Rawahu Malik wa Muslim. Malik da Muslim su suka rawaito a nan. Wal ma'ana annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya'rifu ummatahu bainal umami bi nurin yaksu wujuhahum. Abinda ake nufi a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummatan da suka zo bayansa, miliyoyin al'umma, zai gane su daga cikin al'ummai a ranar alkiyama ta hasken da zai lulluɓe fuskarsu. Wa ya hala arjuluhum, kuma ya zo ya yi wa ƙafafunsu kwalliya. Wa hazan nuru iktasubuhu min alwudu'i lis-salati fid dunya. Wannan hasken sun same shi ne, sun tsororci wannan hasken ne daga irin alwallar da suke yi na sallar da suke a duniya. Fal wudu'u nurun fid dunya, ita dai alwala haske ce a duniya. Yutahhiru ala wajhil musalli, na farko zai tsarkake fuskar mai sallah. Wa yasdahu fi qalbi, hasken kuma zai ratsa ya shiga zuciyar masallaci mai yin alwala. Wa nurun fil akira, kuma alwala haske ce a ranar lahira. Ya alu wajahu wa yuhajjilu qadamaihi, zai zo hasken ya rufe fuskar mutum, kuma hasken zai zo ya yi kwalliya a ƙafafun mutane. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu sha tafkin alkausara na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kada mu canja akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, mu bi shi dodar sau da ƙafa. Allahumma bi rahmatika ammana wa kafina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna wa ghfir Allahu lana wal mu'minina wal mu'minat al ahya wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat rabbi ghfir warham wa anta khairur rahim. Insha Allah, Allah ya kai mu karatu na gaba, sai kuma mu shiga sharaɗan alwala. Fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.